Na ga wani ya riko kaza kanta yana kallon ƙasa, nace aba aka rama kalla, yanzu kai aka yi maka wannan rikon zuwa awa ɗaya ka zubar da abincin da ka ci. Yi haka kanta ya kalli sama, haka manzo Allah ya ce. Wani mutum ya tsaya akan raƙumi, sai manzo Allah ya ce sauka, idan ya kawo ka inda kake to ka sauka, dan ba kujera hawa zama bace. Kuma ya ga wani zai zana da wuta, ya ce kaka zana shi da wuta, in ka zana shi da wuta kai ma sai Allah ya zana fuska ka ranar alkiyama. Ya ga wasu sun yi tage suna koyan harbi akan kaza, ya ce duk wanda ya mai da abu mai rai target ya aikata laifi, ku daina, ya hana su. Wata rana ana cikin gona, sai a ga raƙumi ya fito da gudu, sai ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suke kamar rada saboda mu'ujiza, miracle. Sai manzo Allah ya ce kai, ina mai raƙumin nan, fito. Sai ce raƙumin nan ne ya kawo ƙararka, ya ce kana sa shi aiki da yawa, baka ba shi abinci da yawa, baka ba shi hutu da yawa, rannan ma ka masa kaza, ka masa kaza. Ce iye, yace wallahi duk duniya ba wanda ya san ne masa abin nan sai ni, sai shi. Yace ko kai Allah ne in maka sujjada? Yace ni ba Allah ba ne, ni manzo Allah ne. Yace ka ban umarni in maka sujjada. Yace ba a wa kowa sujjada sai Allah, amma ka kula da haƙƙin sa. Yace insha Allah za a kiyaye. Kun ga dabbobi kenan, yadda ake tuka dabbobi, yadda ake sako su a mota tun daga Maiduguri har Lagos, ba hutu, ba abinci, ba zama, ba wata tasha da ake tsayawa a sauke su. Ka duba yanzu a cikin babur, a cikin boot zaka ga an saka saniya. Na ga a cikin wato wannan mota an saka raƙumi, ɗaya kansa yana kallon ɗaya kansa yana kallon nan. Kai ka san a ciki Allah ya isa yake har aje inda za a sauka, dan ba a ji ne. To mutane sun ɗauka tun da dabba ce yankawa za a yi, ci za a yi, to me amfanin, wani haƙƙi take da shi? Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, fa iza zabahtum fa ahsinu zibha, wa iza qataltum fa ahsinu alqitla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta kyautatawa komai, ko yanka za ku yi ku wasa wuka, wal yuhidda ahadakum shafaratahu, kakka yanka dabba da wuka da kusashiya, wal yurih zabihatahu, ka hutar da abin da zaka yanka.